Allah ya ce wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu aure ba su kame hatta yughniyahumullahu min fadlihi, ha Allah ya wadatar da su cikin baiwashi. Ba mamaki Allah bai bashi wadata ta zai yi muhalli ba, ko kuma ya daɗe bai samu wanda ke son shi ba. Matan suna samun wannan matsalai, su ma mazan suna samun irin wannan matsalai. Ina fata an fahimta. Za ka iya samu wata ta daɗe ba ta yi auren ba, a yi hayaƙi a ce iska ne, a ce ta sha ta yi wanka, oho, ƙaryar banza. Shirin za ka ji. To wannan sai haƙuri, sai ta haƙuri har Allah ya kawo lokaci. Shi ma namiji ana samun haka, a ce ai da filata na ce ta aure shi, da ba kai sa'a ba. To duk irin wannan matsalolin in sun faru, amma ya zamto kana da wadata, kana da halin da za ka yi auren, kana da buƙata kuma, amma ka ƙi yin auren don tsoron talauci, wannan kuma kuskure ne. Kana da halin da za ka yi, kuma kana da sha'awar yin auren, amma ka ƙi don tsoron kada kuɗinka su ƙare, ƙarya kake yi, dubara ka ba ta hidda ka. Mutum nawa ya yi aure horko gidan haya ya zanna, duk shekarun da ya kan yi auren yana shi kaɗai ɗin cinken shi, Allah bai wadata shi da gida ba, sai bayan ya yi auren nauyin ya ƙaru kuma Allah ya wadata shi da gida. Wani zai gama auren, ya yi auren bai har ya haihu bai gidan ba, ya haihu ɗan da zai gina mai gidan. Ƙwarai kuwa duk ana yi. To saboda haka ka tashi tsaye, idan dai akwai halin yin auren, ayi auren. A sunan karin magana na man sabi wanda ka ce mutum wahala ta ne ne. Yawa, wanda duk ya guji wahala yana yaro sai ya tsufa ta haye mai, inji ma sabi. Ba hadisi ba aya, kuma magana ba ta karyatuwa. Ba hadisi ba aya, kuma magana ba ta karyatuwa. Man sabi ya ce duk wanda ya guji wahala yana yaro sai ya tsufa ta haye mai. Saboda in ka guji kai aure kana yaro, ai kan nauyi hauka, sai kuma ka girma ka tsufa ka yi iyayen su zama ba su iya komi, kai kuma ƙarfinka ya ƙare, kuma ga su ƙanana Allah ya ɗoro ba son su, kuma ba su iya neman ko naira. Billahi lazi ga ka ka tsufa ga yaran ka ƙanana, mu ga ta wayo wayo ya ci wayo kenan. Ta yaya in dai ba makaranta za ka Misira ba, yi ƙoƙari ka ƙara aure. Ci gaba.
Sai wani mai tambaya. Wannan mai tambaya ya ce, malam, ni ne na yi layya, amma sai na raba naman kashi biyu, na ba almajirai kashi ɗaya, kuma na yi amfani da kashi ɗaya a gidana. Ya layya ta take?
Na farko ka sani fa ita layyan nan gabaki ɗayanta sadaka ce mutum ke yankawa don ya ciyar da kanshi, ya ciyar da wasu. Ba wani abu ba ne wanda in ka isa lahira za a tambaye ka a ce ya akai ba kai layya ba. Shi baici ne ake ma mutanen Makka, asalin abun hadaya ne. Allah ne ya ce duk wanda ya je aikin hajji, li kullin ja'alna, Allah ya ce wa li kullin man sakan hum nasikuhu fala yunazi'unaka fil amri wad'u ila rabbik innaka la ala hudan mustaqimin da kumsa. Ashe mutanen da suka je aikin hajji ne Allah mai girma da ɗaukaka ce wa ad'imul qani'a wal mu'tarra, wani kuma wa ad'imul ba'isal faqir. An yadda idan ka je aikin hajji bayan ka je wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadu mahilla, aski ba za ka yi shi ba sai bayan ka yi hadaya. To yaya hadayar take? Za ka samu dabba gwargwado fa mastaisara min alhadayi, abin da ya sauƙaƙa. Ba a ce dole sai kaza ba. Don haka ba za ka ce wane kawo wane kawo mu haɗa mu sai raƙumi ba. A'a, kowa in yana da hali ya sai daidai abin da zai iya. In raƙumin kake da hali ka saya, in rago, in tunkiya, in kuma sun gunka suka ce rago ya hi raƙumi lada, ban taɓa jin wannan ƙarya ba. Ji tsayin raƙumi, ji kuɗin, bambancin kuɗin. Amma sai aka ce ai rago mai ido guda bai yi, mai gurgu bai yi, mai karkataccen ƙaho, mai to kai in gurgun ne fa a batta ragon ƙahon shi biyu, kai kuma gurgun ne. Saboda haka masu aikin hajji Su Allah ya tilasta mawa sai sun yi. In ma ka je baka da halin yi, ya Allah ya ce, faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة.
Idan ka je aikin haji baka da dama hadaya, to ku yi azumi guda 3 a can garin Makka, kuma ku dawo nan ku yi 7, amma liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalan shi ba can suke ba. Dan haka ashe ya akai ba a ce wanda bai samu damar yi can ba in ya dawo nan ya yanka? Ai akwai mahilli wanda iyaka area wurin ne ake yanke hadaya, da haka in ka yanka ta Jidda ma bata yi ba. Hatta ya bulugul hadu ni mahillahu, akwai iya mahilli ta Makka wanda nan ake yanka hadaye, in ta hito wajen gari ba ta. To amma me muke yi nan Najeriya? Baici ake ma yancan, sai aka ga ake yankawa a ci nama. To kai ka ce cin nama haram ne ko yanka ma iyali? Sai dai in kai matalauci ne maciyaci, sai ka riƙa to yanzu saboda Allah ina aka ga ragon layya, ina aka ga ragon suna, tunda kai maciyaci ne baka gan shi ba. Mu mun gane a yanka ma haka nan, ba sunan ba layyan ba komi, a yanka a ci. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Saboda haka in kana cikin ciya, ai kaza ma baka ga inda aka ce a yanka ta ba, ba ta ciwa. Saboda haka in kana da hali layyan nan ta zo, nemi darza darza ragunan ka yanka a soye, in duk gidanka aka cinye lahiya lau, in ka rabe yayi, amma ka rage ma iyali. Saboda haka daidai ne a yi ta. Wanda bai yi ba mai sakamakon shi lahira ba komi, ba komi, bai ci daɗi ba. Ya ka abin da yau haru kenan. Da yaya?
Tambayar shi ta biyu ya ce, malam, ni ne na gama sallah sai aka ce ai ma annabi salati, ina jin jam'i ne. Aka ce ai ma annabi salati, ai izaja, ai kulhuwala, ai sauran addu'o'i. Ya ce sai ya tashi ya miƙe ya tafi shi, yaya ingancin sallar shi?
Na farko, a duk lokacin da ka samu sarari ana da buƙatar kai ada, ko gama sallah ko gama wani uzuri naka ko faraga, don an ce fa iza faragta.
إذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
وإلى Fa iza faragta, duk sanda ka samu sarari, faragta daga faraga ne. Wa asba fuadu ummi Musa mi farigan, ana cewa imla'il farag fi ma yali, ko ba haka ba? Me farag? Sarari kenan. Duk sanda ka samu sarari yi addu'a. Idan bayan an gama sallah ne, a'a, idan wani sarari ka samu, kasuwa ana cikin ciniki, ciniki ya tsaya cak, sarari ne nan, ita addu'a. Ina fata an fahimta. Shi ɗan kasuwa idan almajiri ne bai kwana da bakin ciki ba. Da jama'a sun saurara, kamo tilawa. Kai ka zanna ba tilawa, wani ba ta yi wata kara, ka dage dai a ɗan tara ko ta izu 59 ka samu, ina laihi? To yaya?
To wannan tambayar malam akwai ta kamar kashi uku. To eh.
Na? Eh, sallar shi tana nan, kai ya ce bai da sallah. Sallar shi tana nan, bai samu falalar addu'a ba. Amma addu'a kada a yi wasa da ita. Ita ɗungurin sallai Allah ya kira ta a matsayin addu'a. Ina fata an fahimta. Saboda haka mumini kada ya riƙa wasa da addu'a. Kai a batta baka san lahira, duniya ta wace? To ka tambaye ita mana, balle kai da na san duka kana so. Ta yaya?
Ita wannan tambayar malam kusan an yi ta a cikin takardun nan kamar kashi uku. Takardar baya an yi ta, nan gaba ma akwai wata. To ga wannan, suna tambaya ne akan yadda ake yin salatin annabi. To takarda ta nan gaba ya ce ya ji wani malami, malamin ɗariƙa ne, ya ce to shi salatin annabin wannan kaman wani umarni ne kake ba Allah, saboda salli ɗin nan ya ce fi'il amurin ne. Ya ce to yaya ake yin salatin annabi?
To karanta mana aya sannan sai ya bayani. Yace ya ayyuhal ladzina amanu.
Ya ayyuhal ladhina
Inna Allaha wa malaikata.
Inna Allaha wa mala'ikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabiyyi, suna wa annabi salati. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi, ku yi wa annabi salati, wa sallimu, ku amintar da shi, tasliman, amintarwa. To a nan da aka ce ku yi wa annabi salati, umarni ne aka baku. Saboda haka aiki ya same ku, dole sai kun yi wa annabi salati. Yanzu kai kana iya gano inda za ka ga salati in ba wurin Allah ba? Shi Allah shi ya san yadda salati yake, to shi za ka roƙa. Kamar yadda in kana son cikawa da imani, wa za ka tambaya? Allah za ka tambaya, Allah ya sa mu cika da imani. To haka shi ma salatin da aka sa ka, kamar yanzu istighfari da aka ce ka yi istighfari, Allah ya ce ka yi shi, kana iya yi ne da kanka? Ha, sai ka koma wurin Allah dai, dole ka ce Allah ka gafarta mani. Ba a ce wastaghfiruhu ba? Fasabbih bihamdi rabbika, me ya ce gaba? Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ba an ce kai istighfari ba? To shikenan kai ka zo ka ce kai istighfari. To in za ka yi istighfari, ya za ka yi? Sai ka dawo wurin Allah ka ce rabbi gifirli ko rabbana gafirli wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ya sa ka kai abin, amma ya ka dawo ka ce Allah ya yi man, saboda ba yadda ka iya, haka abin zai faru. To shi ma salatin haka yake. Allah ya ce ka yi ma annabi salati, da haka baka isa ka gano inda salati yake ba, baka da shi gidanku, sai ka koma wurin Allah ka ce Allah ka tsirar da annabi. Idan Hausa kai, Allah shi ya kera Hausa, ya san yadda ka ce. Idan Larabcin kai, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allah na ji. In kai da Larabcin yayi, shi ya yaren, ko da Hillanci ko da Indiyanci ko da kowane irin yare. Amma na ji wani mai rudu shi kuma sai ce ai a lokacin da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, a lokacin da ka ce wa sallim, wai ka ce shi inna Allah mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu, wa in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi ma annabi salati, wai in ka ce wa sallim, ka ce Allah to yi ma annabi saranda. Wai kalmar salli din wai tana nufin saranda. Sai muka ce to wannan kaga kwata-kwata bai san Larabci ba, bai da alaka da addini ko miskala zaratin. Ai kalmar salamu a cikin Alkur'ani, idan ka fara ganin ma'anoninta iri-iri, baka isa ka bata ma'ana ɗaya ba. Akwai inda take nufi sirande da kake magana, wala taqulu liman alqa ilaykum salama, kar ku ce ma wanda ya maku saranda. A lokacin da ka ce salama ɗin nan, yana nufin ni saranda kenan. To ma'ana ta ci gaba ta tiya da haka? A'a, sai a wani wuri kuma ya ce walakin Allah sallama. Me yake nufi da haka? Walakin Allah sallama, Allah shi ya zartar da yaƙin aka yi shi, nan kuma yana nufin zartarwa. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu ni salaman, nan kuma me yake nufi a nan? Zaman lafiya. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamu. Nan kuma assalamu me yake nufi? Yana magana aminci. Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi, nan kuma yana nufin wata ma'ana. Yawma izni salama, nan ma kuma yana nufin wata ma'ana daban. Saboda haka ƙaramin sani hukumi ne. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, daidai kai baka laifi ba. Idan ka ce Allah, kamar ka ce tsira da aminci su daban daga annabi, ai Hausawa ma suna faɗi, shi ma salati ne lafiyayyen shi. Na'am, yaya?
Sai wani mai tambayar ya ce, shi malam, ya halatta mutum ya yi sallah ba tare da tada iƙama ba?
Na farko, kamar yadda muka sha haɗi, amma ni mun haɗi baka da karatun mani kenan. Ni dai tun da nake duniya har yanzu ina cigiya, ban taɓa ganin waɗanda suka yi iƙama cikin sallah ba, ko Izala ko ɗariƙa ko Shi'a ko Kala Ƙato ko Tatsine. In dai a cikin sallah ne a yi iƙama, ban taɓa gani ba. In kuma akwai wanda ya taɓa gani, ko masallacin Izala Na ɗariƙa ko na shi'a, in akwai wanda ya taɓa gani inda aka yi iƙama a sallah, ina nema a ƙara man sani. Ni dai ban taɓa gani ba, na yi yawo kuma duniyar nan.
Wannan gaskiya ne.
Cikin sallah ana magana? Su kansu a littafin su suka ce wa tarkul kalami fi salati fardun, barin magana cikin sallah farilla ne. Sun rubuta ko ba su rubuta ba? Sannan sai ittijahul qibla, kallon alqibla, shi ma farilla ne. In ana sallah ana kallon yamma? Amma kuma idan aka zo sai an gama ta da iƙama, an kare komi da komi, sai liman ɗin ya waiwayo haka ya kallo yamma ya ce a daidaita sahu, a haɗa ka haɗa, a kashe waya. Sannan sai ya juya sai ya ce Allahu akbar. Wa ce ma iƙamai tana da alaƙa da sallah? Ai bai sa ta cikin sallah ta ba, aje ta ya gehe sai ya sallah. Shi liman din fa bai iƙama, kuma in an kai mutum 1000 masallacin, limamin da kanshi bai iƙama, ladan ma bai, mutum guda ke yin ta. Kuma idan yanzu na iso na tadda an yi raka'a ɗaya, na samu iƙama? To bayan na samu raka'an nan guda uku, in na tashi sai na biya iƙama? Ba raka'a ɗayan na mutum ke maidawa ba? To ina iƙama? Ban san shegantaka. Ni da ban taɓa ganin an yi iƙama ba. In kuma akwai wanda ya taɓa ganin an yi ta cikin sallah, da Allah ya taimaka ya gaya mani. Ita zowa ake da ita, sai a ajiye ta gefe guda sai a yi sallah. Haka daga ana yi. Kai ma in kana iya sai ka dan tandarar da ita sai kai sallar ka. Maganin yan baka ta yaya? Wannan ta kara ita kai sumuni ko? Yawwa ta eh to sai ne.
Tambayarsa ta biyu ya ce, malam, ina tambaya akan sallar azahar da la'asar, a ƙara yi min ƙarin bayani. A mai bayani akan raka'o'in sallar azahar ɗin da la'asar na ƙarshe, na biyun ƙarshe ɗin nan. Ya ce iya karatun fataha za a yi koko dai ana iya ƙara da sura kamar yadda ya saba gani ana iya karatun fataha kawai?
Gaskiya ne. To kamar yadda aka yi magana a cikin karatun sallah, mi Allah ya ce? Utlu ma uhiya ilayka min alkitab.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Inna salata.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Wallahu ya'lam.
والله يعلم ما تصنعون.
Ta ji gidan kumsa mana, ta daɗe kumsan nan wurin nan tun da na tashi na ganta. Ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, karanta abin da aka yi maka wahayi na alqur'ani, wa aqimis salata, ka tsai da sallah. To in an zo karanta me ma ta yassara, faqra'u ma ta yassara, ita ce Fatiha. Duk wanda ya tashi duniya horko da ita yake fara karatu, kuma ita ce sura ta ɗaya. Saboda haka idan ka karanta ta ka biyo da wata sura daidai ne a cikin kowace raka'a. Idan na biyun ƙarshen ne, in na farkon ne, in ka karanta Fatiha ka ƙara sura ba kai ba kowa laifi ba. In ka karanta Fatiha kaɗai kai sallah, sallar ka tana nan. Ka yi sallah ne ba Fatiha shine bai ba. To yaya?
Tambayarsa ta ƙarshe ya ce, malam, babu laifi ko ma ya halatta mutum ya ringa yin dayis ko kuma ya sa wani abu ko mai wanda zai rina mashi kan shi, ko da kan nashi yana da hurhura kuma hurhurar ba ta tsufa ba ce, bai ma?
Ina so in ga hurhurar da bata tsufa ba, ni son shi lalata. Sai a ce ai da yake tun yana yaro ya tashi da ita. A'a, mutuwa ce kawai ta kawo kayan biki, na gani ina so, kuma sai an ɗaurin auren da ita dole dole. Ala gafarta malam. Shi dai ina ga in ba na bata ba, abinda ake nufi da yas bai wuce rini ba, irin a rina gashi ko. To na farko kada ka mance, zalika liya'lama annini.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Na farko Allah baya bukatan masu ha'inci. Duk abin da zaka sa na ado a jikinka wanda ba zai ɓadda kama ya zamto akwai yaudara a ciki ba, Babu laifi ka yi wanka, ka shafa mai ko wani abu da zai gyara maka fatarka ko wani abu na ado. Amma wani abu da zai kawo yaudara, tana iya yiwuwa akwai wata matar da ita ba ta son mai hurhura, kai kuma ka ne ka je ka auro ta, sai ka zo gida abu ya bayyana, ka yi ha'inci. Haka matar da ke ƙarin gashi, kila wani yana son mai gashi da yawa, ke kuma kin san kwaikwayayyen kai gare ki, kin je kin sayo gashi liya-liya, shi kuma gashi na ya burge shi auro, sai an zo gida ya ga ƙarya ne. Sannan akwai wata jahoda ma da za ka ga mace baki ƙirin, in ta sha ta wannan abun ta koma ja. Kai kila kuma kana son fara, ka je ka auro, ashe ƙarya ne. Saboda haka Allah baya son ha'inci, ka yi gaskiya cikin lamarinka. Yanzu hurhuran nan da ka rine ta kai ta yi baki ƙirin, yanzu har geme ma ga ana makurshi ko? Subhanallah. Kuma da za ka tare shi wanda ya lallan nan ƙunshi, da za ka tare shi kai larabci kuma bai ji. Ka ji ai kuma matsalai. Eh, jahili ne. Da za ka tare shi ka ƙi Hausa ka kama larabci bai ji. To yaya?
Sai wani mai tambayar.
Na'am.
Wannan mai tambayar ya ce, malam, mutum ne ya ce ka ba shi shawara tsakaninka da Allah. Ya ce sun yanke cinikin wani abu, sai kaga abun bai da inganci. Shi kuma wanda zai sai abin nan bai san ingancin abin nan ba. Ya ce, to malam, ya za a yi kenan?
An saba ma ka'idar shawarar kwata-kwata, har an yi ciniki, ciniki ya kaya, saboda haka labari ya baka, ba shawara ba ce. Idan shawara ce, kahin ya je sayan abun zai same ka ya gaya maka, sai ku je sai ka zaɓan mashi mai inganci ko ka bashi shawara ku yi. Amma ka je ya je har ya gama ciniki bai gaya ma ba, ta ƙare, sannan sai aka kira ka ake gaya ma, sunan abun ba da labari. Don haka ya rage ga yanayin labarin ka, duk labarin da kaga ya dace da shi ba sha, amma ba shawara ba ce wannan. Mutum neman aure sai an sa rana ya zo ya kawo shawara, shi ma ba shawara ba ce. Saboda haka ɓata ma suna yake so ya yi, da ka hana cinikin sai ka yi baƙin jini ga shi mai kayan, ka san da sani, ka gano shi, ka gano shi, baƙin jini zai ja ma ga mai kaya. Amma tun farkon an nemi shawararka, to za ka ba da shawara da ta dace. Amma bayan an gama cinikin abu, an ƙare, ciniki ya ƙare, a zo a neme ka shawara, to wannan ana so a ɓata ma suna kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Ya Allah ya kira lamarin masu imani, wa amruhum shura bainahum.
وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Lamarin masu imani shawara ce a tsakaninsu. Saboda haka shawara kuma ana yin ta ne kan a gudanar da abu. Wa shawirhum fil amri, da haka shawara ana yin ta kafin ni. Wa in aradtum, menene karatun da ya ce wa tashawurin fala junaha alaihima. A lokacin da kuka zo za a yi, ina fa in rada fisalan an taradi minhuma, fa in rada fisalan.
وإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Idan kun yi niyyar yaye tsakanin kai da matarka, kuna so ku yaye ɗan nan, wata shawurin sai kuka shawara a tsakaninku, to fala juna alaihima, babu laifi a kansu su je su yaye din. Don haka ba sai sun yaye za su yi shawara ba, kafin su yaye za su yi shawara ya dace a yi koko bai dace ba, koko sai ta yaye bayan sati ta kawo ma shawara, labari ta baka. Saboda ka shawara tana da ka'ida, kan ai abu ake shawara. Yaya?
Wani mai tambayar ya ce, malam, ya halitta malamin islamiyya ya jagoranci ɗaliban shi cikin islamiyya su yi sallah, alhali kowane lokaci, wato kowane lokaci su ƙi zuwa masallaci, alhali a ƙofar islamiyyar akwai masallaci?
To na farko su ma nan kansu masallaci ne ai. A lokacin da zaka jagorance su su yi sallan nan, Allah mai girma da ɗaukaka me ya ce wa muminai? Warka au ma'ar
واركعوا مع الراكعين.
Ƙara masa da ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ara mashi da ya Maryamu kunuti.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Saboda haka ɗaliban ilimi ne, kana iya jagoranta su ku yi sallah ku ci gaba da karatu. Saboda haka da ma ku je a zanna liman ya ƙi zowa a daɗe, sannan ya zo ya ja ta dogon sura kafin na yara su kuma sun ma kusa haddace allonsu. Saboda haka kana iya tsayawa ka jagorance su su sallah ku ci gaba da karatu. Kuma kuna da zaɓi a nan, in kuka je kuma aka yi sallah a can masallacin shi ma daidai ne, ba wani dole a ciki. Saboda haka tunda dai aka ce ku ruku'u tare da masu ruku'u, in kun taru nan kuma masu ruku'un ne, idan kuka je can kuka yi shi ma duk sallar ce. Saboda haka a gari ɗaya idan aka haɗa an aka yi masallatai daban-daban ba su zama illa ba sai in wasu sun kahurta wasu. Don haka kamar a garin nan babu laifi ya zama akwai masallaci hayin gada, akwai masallaci nan cikin gari, amma bai zama laifi ba sai in masallacin hayin gada ya ce haram ne a bi wannan masallacin, ko na nan ya ce haram ne a bi can. Ina fata an fahimta, a lokacin ne abin ya zama aibu. Amma idan gari ya ɗaukaka aka yi masallatai nan aka yi wata unguwa, wannan duk babu laifi a cikin shi. Inda ana son masallaci ya zama ɗaya, to da sai a ce daga masallacin Ka'aba duk wanda zai sallah sai ya je can. Mu ga yadda za ka yi da ruwan nan. Ta
Wannan mai tambayar, kamar yadda ya saba rubuto tambayoyinsa, ya ce malam ka ce kana tausayin wanda ke yin ƙungiya. To malam, kenan duk wanda ya mutu yana wata ƙungiya ba zai samu rahamar Ubangiji ba?
Tambayar ta ɗaya kenan? To na farko wannan kamar yadda ka ce na ce, ina fata ka riƙa adalci cikin magana ka. Ina gama yawan rubutu tambayoyin nan ne gada na ga yanayin rubutu shi, ko ba shi ba ne? To batun ƙungiyar nan Allah mai girma da ɗaukaka ne ya faɗi, ya ce wala takunu kallazina tafarraqu.
Wala takunu kallazina tafarraqu.
Bari mu ji da in aljanna za su mun ji, bari mu bi ayan nan mu ji inda za ta kai waɗanda suka yi ƙungiye. Kuma kumsa ce, duk abin da aka gani wurin kumsan nan nasu ne, kuma irin wurin mai kumsa su huɗu ne, kuma akwai ya a gaba ta gaban kumsa. Ci gaba mu ji.
Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat wa ulaika lahum azabun azim.
Tir tir tir, kaji fa. Eh, ashe kaji kumsan ma tana can yawma azabun azimin da tace yawma tabayyadu wujuhum. Nan Allah ce wala takunu kallazina tafarraqu, ka ku kasance kamar waɗanda suka rarraba, واختلفوا suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahum bayyinat, bayan hujjoji ya zo musu. Allah ce wa ulaika lahum azabun azim, suna da babba azaba. Saboda haka sharaɗi ne in mutum yana azaba bai aljanna, in bai aljanna to yana azaba. Da kace shi kenan ba su samun rahama, shi dai Allah ya ce suna cikin babba azaba. Saboda haka ni kuma ban iya canza wannan magana in ma Allah musu, in kana iyawa kuma ga hili ga mai raƙumi. Ta yaya?
Tambayarsa ta biyu ya ce kuma malam ka ce ƙur'ani ya zo da warware komai. Ya ce to malam ina so ka warware mana wato salloli huɗu tun daga salloli
Hudu kawai, bai ci biyar din.
Salloli ya ce, ya ce salloli tun daga asuba zuwa isha'i.
Na'am, biyar kenan. A ya kamata ya zama biyar. Ban san ko ƙungiyar da yake yi ko wajen karantawa ne.
Wajen karanta ne.
Oh, na gane, wajen karantawa ne. Arama ce a'a, ai mashi adalci, salloli kawai ya ce. Don haka wajen karantawa ne aka samu kuskure, don muna yin adalci ga kowane irin abu. Duk abin da ka rubuto shi za mu karanta maka. To na farko ɗazun nan muka yi maka bayani akan sallah, kaga yayi koyi da mutanen Musa kenan, wanda suka je suka ji Musa na magana da Allah suka ce to mu lan numina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani ba sai ka gwada mana Allah ƙarara. To Annabi Ibrahim ba shi aka naɗo ya zo ya yi sallah, kuma ya ce da ya gama gina Ka'aba, don ya tadda dama masallacin akwai shi, ƙara ginin ya inna awwala baitin
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin.
Kaji awwala baitin wudi'a lin-nasi shine ɗakin Ka'aba.
To shi kuma Ibrahim da ya zo sai aka ce ya ƙara ɗaukaka ginin, wa iz yarfa'u Ibrahim.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Kaji, shi ya ɗaukaka ginin, bayan ya ɗaukaka ya ce to ba zan yi da ka ba, wa arina manasikana, Allah gwada mana yadda ake yi, gwada man. Allah kuma ya gwada mashi, ya kuma aka kuma ce mashi to kai Annabi Muhammad yi koyi da shi Ibrahim, summa auhayna ilayka anittabi millata Ibrahim hanifan. Shin ba abu ni ga yaman yadda za a koyi da abu? Kuma inda mutane suka samu matsala da suke zaton sallar Ibrahim daban ce da ta Annabi Muhammad, sallar Isa daban ce da ta Annabi Muhammad, sallar Yusuf daban ce da ta Annabi Muhammad, nan ne abin da ya jawo masu ruɗu ai. Saboda littattafai su suka ce haka nan, suka ce ai asalin sallar ma wai annabi guda 50 ya anso, lokaci 50, ba harka 50 ba, lokuta. A'a, shi Annabi Muhammadu wai guda 50 ya je ya anso. Annabi Musa ya riƙa maida shi yana cewa kai sun ma ya koma ce a rago. Kaji Allah da aka ce la yusalu amma ya fa'al, ba a tambaye shi. Ya riƙa zuwa ana rago biyar yana dawowa, ya ana rago biyar yana sake komawa, tsakanin Annabi Musa da Allah ana muhawara a ƙaryarsu. Eh, sai da ta koma biyar, da ta koma biyar ya ce wo ba su iya biyar ɗin nan, ko ma ka ce a rage. Ya ce wallahi na kokkoma har na ji kunya, gaskiya ne yanzu ban iya koma in je in ce ma Allah kuma a rage. Ta ji fa irinta. To sai Annabi Ibrahim, Allah ya gaya mana cewa ita sallan nan yadda kaga dan adam tun farko da aka yi shi duniya ido biyu ne, hannu biyu, ƙafa biyu. Idan kaga ya samu matsala, idan ka gan shi da guda matsala ya samu. Allah ya gaya mana fa aqim wajhaka lid-dini.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Fitratallahi.
فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم.
Amma wasu ba su sani ba.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
In Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tsaye da huska kaga addinin da ya karkace ma duk wata shegantaka ya tsaya kan gaskiya. Fitratan lahi, kagen Allah ne, allati fataran nasu alaiha, wanda ya kagi mutane akai. Yace la tabdila li khalqillahi, babu canji ga halitta Allah. Yadda kaga halittar dan adam take, to haka sallah ta faro. Zalika dinul qayyim, wannan shine tabbataccen addini. Amma inda muke neman ka hujja, kana da dalili kawo mana wanda ya ce sallan Musa daban da ta Annabi Muhammad, sallar Isa daban da ta Annabi Muhammad. Sai ka kawo dalili na cewa yaya aka suka zama daban-daban ne, bayan Allah ya gaya ma Annabi Muhammad ya yi koyi da irin sallar wa'ancan. Sai ka kawo dalilin cewa eh, sallolin nan daban ne, kuma ka zo da aya, kuma hakka mutu baka samunta. Kuma na gaya muku kullum, rishin hujja shi ke sa mutum ya zo ya wannan tambaya. Dalili, saboda mu ba mu taɓa canza sallan nan ba. Azahar, la'asar, isha'i raka'a hurhudu muke, magariba raka'a uku, haka duk duniya ke yi. Juma'a da asuba raka'a biyu, haka duk duniya kowa ke yi. Ah, to ka ce fari, na ce fari, ka ce mene ne zai kawo muhawara tsakanina da kai? Sai dai kin Allah. Maganar Buhari ke baka so a yi, ina Buhari ya ga Annabi, ina Muslim ya ga Annabi? Saboda haka littattafan kaf ƙarya ne, baka so a yi wannan maganar, shi za ka kawo sallah. Ka ɗauki hankalin mutane a je can a yi ta surutu har a tashi ba a ƙaryata ƙawa'idi ba. To ka ma tuno man ƙawa'idi ƙarya ne, Akhdari ƙarya ne, Ishimawi ƙarya ne, Izziya ƙarya ce, Risala ba ta, Buhari da Muslim kafurci, ƙungiyar Izala da ɗariƙa da Shi'a kaf arna ne. In akwai hujja kawo ta. Musulunci ne kawai gaskiya, kama tuna man. Ta yaya akwai wata tambaya?
Tambayarsa ta uku. Tambayarsa ta uku, malam. Ya ce, malam, ya nike ganin
Kuma tambayar na an buɗe fili, a zo a yi na baki ma in baka gane ba. Na'am. To akwai mai mota, da Allah an tare hanya, yan uwa, yadda muka san mu da da'a mabiya Alqur'ani, da Allah a dan buɗa mashi ya wuce ko? Eh, hanyar gidan da zai shiga ne ko? To akwai wani na? Oh, Alhaji Usman.
To Alhaji Usman ya je ya dan ja motar shi, akwai wani, yawa ya tafi, akwai wani mai gida da ya dawo yana so ya shigar da motar shi. Saboda haka na takardar nan ita ce wannan ƙarshe ko? To da ka karance ta, in akwai mai tabaki kuma kamar yadda aka yi wancan sallai, na san suna na ai sun tuno wasu tambayoyin ko ta kai ne kenan. To kaba shi ya zo ne da bakin shi. Yaya?
Tambayarsa ta ƙarshe, malam, ta uku, ya ce, malam, ya nake ganin matan aure suna zuwa wajen sauraron wa'azi ƙofar gidan Malam Yahaya? To malam, wato da wace aya ka dogara?
To Ya yi tambayar masu zuwa DJ ko iya masu wa'azi magana?
haka. Masu wa'azi kawai ya tambaya.
Ma da dai ba takarda ba magana, bai yi tambaya kan DJ ba.
Eh, bai yi tambaya ba ko matan da ke zuwa wajen biki na DJ, iya dai masu zuwa wajen wa'azin can ƙofar gidan Malam Yahaya ya yi tambaya.
Ah, ya rago tambaya. To na farko aiki ya same ka, na farko dai sai ka dage ka hana mata zuwa Makka. Wannan aikin shi ke gabanka na ɗaya kenan. Daga nan suke biyan jirgi su je Maka, kuma ba su yi wa Allah laihi ba. Tambayoyi zan yi kamar yadda kai man tambaya, in ma 10 ko in ma 5. Na farko, a ƙur'ani Allah ya ba mu labarin matar Fir'auna mumina ce. Wa Maryam mabnata.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Kaji Allah ya kira mana matar Fir'auna mumina ce mai imani. Fir'aunan shi ya mata wa'azi ya ce ta yi imani. To ya ta zama mai imani? Ashe wa'azi ta ji na Musa. To Annabi Sulaimana ba shi ya je ba, a'a, matar ta taho daga garin da take ta zo ya yi mata wa'azi ta yi imani. Kuma kana da tarihin a cikin Suratun Namli, matar da ta zama mai mulki ce, huda huda ya ba da labari, ya ce Annabi Sulaiman ya ce masu Allah ta'alu alayya watuni fi amri, ya haka yake, Allah ta'alu alayya watuni muslimin. Qalat ya ayyuhal mala'u waftuni fi amri ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhadun. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayk fanzuri madha ta'murin. Qalat innal muluka idha dakalu qaryatan afsaduha waja'alu 'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursal. Kace akwai ko? To magana dai sai ta taso daga can ta ce qalat rabbi, bayan ta taho kenan, qalat rabbi inni
قالت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Ta ji matai da ta zo wajen Sulaiman ya mata wazi ta ce inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. To kada ka mance Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya wa annabi ya ce ya ayyuhan nabi iza ja'aka almu'minatu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Kaji annabin ne aka ce in mumine mata suka zo suka yi imani akan za su yi maka mubaya'a, to ka kafa masu sharaɗi ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna. Ji dokokin da za ka kafa masu, wastaghfir lahunna Allah. Wa'azi za ka masu ka ce ba kyau ba kyau zina, ba kyau ƙarya, ba kyau saba, ba kyau kaza, komi kai masu wa'azi tukunna. To in sun yi imani to fa bayi'hunna, ka ba da dama su yi imani su musulunta. Sannan aka zo aka ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Aka ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul li azwajika, qul li azwajika, ga yawa matanka, wa banatika, kuma ka gaya wa ƴaƴanka mata, Wani sa'il mu'minina, ga yawa matan muminai. To gida gida zai biya sallama. Wani sa'il mu'minina, matan aure fa aka ce ya gaya masu. Ko zuwa za ka ce ma am ne? Allah tallahi ƙarya kake. Wani sa'il mu'minina fa aka ce ga yawa matan muminai. Ba ma yake kace to ai wannan khaffatun lin nabi, wannan ga annabi ne kawai. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minat.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Kaji, ya ayyuhal ladzina amanu, mu'minan kenan. Aka ce idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maku akan za su yi imani, sai aka ce to famtahinuhunna, ku masu jarabawa. Muhajiratin dogo ɗaya, suna masu hijira, sai aka ce famtahinuhunna, ku masu jarabawa, ku gane da gaske suke. Allahu a'lam bi imanihinna, amma fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Ashe daidai ne kai. Akwai abin da al'ada kace kawai bata yadda ba, amma Qur'ani ya yadda. Mace Allah ya yadda mata ta yi masallaci. Kai ke haukanka. Gashi Allah ce in kun je da matan masallaci wala tubashiruhunna.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Aka ce in kun je masallaci wala tubashiruhunna, kakku rungume su, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna ibada a masallaci. Daga gida ne aka ce kakka turo hannu ya zo gidanka? Kuma amma ka yadda ta je Makka, ikon Allah. Kuma asalin masallaci shine na Ka'aba. Duk wanda ka gani nan duniya to photocopy ne, original din yana ina? Yana Makka. Ga uwarka an ce mata hajiya, kuma masallacin ta je. Matarka ta je an ce mata hajiya, nan kuma ka zo ka ce a'a. Eh, ka gani? Wai shi can ba masallaci ba ne? To ba shi ne asalin masallacin ba? To ya na gansu can kuma ana sallar da su, su je a azhar, su je hawan Arfa, su komi, in an zo nan kuma su zuwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, kai kai, an gauraye addini da al'ada. Billahi lazi an gauraye shi da al'ada. Kaga annan kai bakon abu ne kwata kwata a ƙasa Hausa. Yau a ce ka taho da matarka za ku je masallaci Dutsen Ma ka sha labari. Amma kuma ya ka ce ka biya mata kun taimaka can, in kun je masallaci za ku wai can lahira ne ba duniya ba. To kuma can in ka biya mata kuka je Maka tare za ku je masallaci da ita. Na ga ikon Allah ya duniya. Ku je Madina tare da ita, ku sallah tare da kuma in ka ce kai ne. To koko da aka tashi aka bar da yake an hau jirgi ne can, shikenan banda can. Shikenan an canza Allah ne ya kace can ba duk Allah ba ne kuma ba duniya bace. To kuma ka biya mata maka kuka je masallaci tare kuka yi sallah, kuma Qur'anin dai shine, kuma asalin ibada ba daga Makka aka sauka da Qur'anin ya zo nan ba. To da ya koma can ya canza a wurin ka kai. Kai, akwai aiki gaban mu wallahi, akwai aiki, saboda Qur'anin kanshi a birkice aka fahimce shi. Eh, an cusa al'ada, an sa akwai abubuwan da kwata-kwata ba addinin ba ne, amma an zo an gaure su, an kwabe, an dake. In ka ce sai ka raba su, sai ka ciro tsoka saboda sun mulmule. Sai an zage ka, sai an ce inna lillahi, mun ga ikon Allah, kuma an kawo zamani kaji yanzu mata ma ke zuwa hayin gada wa'azi, mun shige su saura wuta in dai shiga ce. Ta yaya akwai mai tambaya ta baki? Ta bismillah malam.
Kamar misali, kana da mata guda uku.
Na'am. Na'am.
To sai ka auro wata mai 'ya'ya guda biyu.
Na'am.
To sai ta zo gidanka sai ta haihi 'ya'ya biyar. To 'ya'yan da ta haihuwa da wa'anda ta zo da su da wa'anda ta idda nan gida na matanka suna iya yin zumunci ko ya haramta?
Bai haramta ba, ai zumunci ne na farko, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wattaqullaha allazi karanta mana ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا
khalaqa
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Gaban. Kaji, wal arhama. Allah ya yi magana akan zumunci, masu imani ma sai aka ce wata wasau bi sabri, wata wasau mi bil marhama. Akwai bukatan mumine a same su da zumunci ya kajuna. Daga zaman gidan haya ma ana hada zumunci kuma ya kera buwa in dai an yi zaman arziki. Fa hal asitum in
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Saboda haka zumunci abu ne mai mahimmanci, mumini an san shi tare da zumunci, don haka ba a yin wasa da zumunci. To yaya, akwai wani mai tambaya? To na'am.
Kamar magana iqama da kai da
Na'am.
In ladan ya tada iqama, ya gama, liman ya tada sallah, aka yi wannan sallan da iqama, ya sallan take?
Na'am. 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 Sallan nan tana nan daram. Ai ita sallan nan ba taɓa yin ta da iqama ba. Ita wai iqama aje ta ake, mun ga maka tsohon sojan Qur'ani. Ita sallan nan in aka yi ta tana nan daren dama. Ita iqaman nan tana gaya bata shiga sallah ba, sallan nan ma bata shiga iqama ba. Ba su haɗe kwata kwata, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Da yan izala da yan dariƙa da yan shi'a ba ta haƙi shigowa, ba ta taɓa shiga cikin sallah ba ko Makka. Sallan nan tana nan, ba abin da ya taɓa ta. Ta na ya ba ta taɓa shiga cikin sallah ba. Ai ba ta shiga ba, balle ta bata ta. Ita wa aje ta ake gehe, sallah kuma a zo a yi ta daban. Ko an yi kabbara wai ake ikaman nan. Kabbara farko da Allah ya kira ta, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, sai ka karanta annabi.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Salata.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر.
ولذكر الله.
ولذكر الله أكبر.
Kaji, wala zikirullahi akbar. Wannan kabbara harama ta farko ita ce shiga sallah. To daga an yi ta ta farkon nan, ka taɓa ji kuma an wayo an ce to a haɗa ka haɗa? Kabbara farkon nan aka ce Allahu akbar, shine wala zikirullahi akbar. Wannan ta farkon aka yi ta, to sannan ne aka shiga sallah. Eh, inna hadha la fi suhubi lula, suhubi Ibrahim wa Musa, da aka ce bal tu'siruna al-hayata ad-dunya, ko kuma a can da aka ce wa zakara isma rabbih fa salla. To daga inda ka ce Allahu akbar na aka shiga sallah. Kun taba gani bayan an yi kabar harama an wayoyi an ce to jama'a a haɗa ka haɗa iqama fa? Hakin ɗaya ta ake gefe guda, sai bayan an gama ta a waiwayo a ce a haɗa ka. Limamin faɗa kanshi sai ya kallo yamma ya ce to jama'a a haɗa ka haɗa, a kashe waya. Wace masalla ke lokacin? A'a, sallah liman ya kallo yamma yana magana. Iqamar nan bata taba shiga sallah ba ko a wace ƙungiya ta duniya. In dai sallah ce, wa tarkul kalami fi salati, ko a littafi, fardun. Barin magana cikin sallah sun ce farilla ne. Sannan sai kallon alƙibla, sai waɗu ma na fi arkani salati, natsuwa a cikin rukunnan sallah, ita ma sun ce farilla ce. Wanda ya waiwayo yana ce yana surutu, a natsa yake? Ya ma kalli yamma? Saboda haka iqama bata taba shiga sallah ba tun da aka yi duniya har yau. Ajiye ta ake gefe guda, ba ta shiga kwata-kwata, balle har ta bata sallah. In akwai wanda kuma ya taba ganin an sa iqama cikin sallah, dan Allah ya daga ya min bayani. Mutum wa zai zo ya tadda an yi raka'a ɗaya, sannan an yi iqama ko ba a yi ba? In an gama zai mai da raka'a ɗaya ne kuma ya kawo iqama? Ha, ya ke to bai yi ta ba. Wani ma raka'a ɗaya zai samu, wani kuma sadda zai zo an shiga Fatiha, sadda ya zo an shiga Fatiha, don Allah har ma an yi ruku'u, sai ya biye ruku'u ya sallah, zai tashi mai da iqaman nan? Eh, sai ya ce Allah. To inda ba ta, sai ya ce wannan Allahu akbar. To inda akwai ta, algafa ta malam, a lokacin da ya zo ya tada ayi raka'a ɗaya ko ana cikin karatun Fatiha, in ya zo farko ne yake yi? Cha zai Allahu akbar, wala zikrullahi akbar din sai ya sa ta iqamai fa.
Ya bata ya san bata ciki kawai.
Amma Allahu akbar din fa sai ya sa ta, dama ita ce shiga sallah ai. Eh, ita ce shiga sallah, ita dole sai ya yi ta, amma iqamai ba zai yi ta ba. Kuma liman fa, liman duk girma ne da yin ta.
Duk girman liman bai yin ta.
Abin na da muhimmanci ya fara mana.
Saboda haka ita fakin ɗinta ake sai a yi sallah. Kai ma in ka ga dama sai ka ɗan aje ta gehe sai kai sallar ka. Kuma sallar kana nan. Ta yaya, akwai mai tambaya na ido da ido? Ta algafata mana.
Wai ina tambaya kan Annabi Haruna. Lokacin da shi ma lokacin da Fir'auna ke yanka jarirai, lokacin ya zo ne?
A'a, shi Annabi Haruna kamar yadda aya ta bamu labari, qala ya ibna umma la ta'khudh.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, ciki ɗaya suka zanna. Idan aka fita Qur'ani, malaman tarihi sun ce shi Annabi Musa ƙane ne ga Haruna, Haruna shine babba. Amma abinda aya ta ce, Haruna akhi, karanta mana, rabbi shrah li sadri.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Gaba.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Haruna.
هارون أخي.
Ya isa. Qur'ani ya gaya mana Haruna akhi, Musa ya ce ina son waziri min ahali, daga cikin ahalina. Wane ne nake so ya zama man waziri? Haruna akhi, Haruna dan uwan nan nawa. Saboda haka Qur'ani ya nuna mana ciki ɗaya suka zanna, innasu ɗaya, amma Qur'ani bai fito ya ce mana Haruna ne babba ko Musa shine babba ba. Abinda da ya gaya mana, ƙane ne da wa tsakaninsu, sannan kuma wanda suke ciki ɗaya, don ya ce mashi ya bina umma, ya ɗan ɗan innata. Me yasa lokacin da matsalar ta faru ya kira shi da ya bina umma? Saboda dangin uwa an yi samun tausai a ciki. Yawanci dangin in ya zama dangantaka ka da uba ce tsakaninka da mutum, ya zama ɗan uba ne, to sai ka ga ba a shakuwa kamar wanda aka hito ciki ɗaya. Shi yasa da ya kai mai riga bai ce ya ɗan ɗan babanmu ba, sai ya faɗa tausayi, saboda da yaro ya fashe da kuka ba a cewa ina uban shi zai ɗaukai. Yaro yana ƙarami dai an tabbatar da shi yana kuka, da ya ka ce ina uban shi. In ka ce ina uban, asibiti za abin ya wuce nono. Yawa, eh. Da haka mi ya faru? Ashe ɗan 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 inna shi ne, ciki ɗaya suke. Saboda haka amma a Ƙur'ani, Ƙur'ani bai ce mana wane shine babba, wane shine ƙarami ba. Kuma yana daga cikin abin da ba za a tambaye ka lahira ba, kuma yana daga cikin abin da bai hana ka shiga aljanna. Duk abin da ka ji Allah ya matsa ma kanka san shi, na farko wanda za a tambaye ka ne lahira, ko kuma wanda zai hana ka shiga aljanna, ko wanda zai sa ka shiga wuta. Amma a lahira a tambaye ka a ce to tunda baka san wane ne babba ba tsakanin Musa da Haruna, ta wuta, ba yin wannan. Ina fata an fahimta. Saboda haka Annabi Musa ɗan uwan Haruna ne, amma Allah bai gaya mana cewa wane shine wane ba. Misali kamar yanzu da ka ce, in ka ce da aka ce qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, kila wannan dalilin kake so ka kafa ka ce to Musa shine babba ko? To idan wannan ake so a kafa, sai mu tafi Suratu Taha, ya ce innana amanna, qalu amanna bi rabbi Haruna.
قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Ya aka yi aka fara faɗin Haruna? Je ka Suratu Taha. Amanna bi rabbi ni Haruna wa Musa. Ba a ce ko Musa wa Haruna ba. Qalu amanna bi rabbil alamin, can sai aka ce rabbi Musa wa Haruna, can sai aka fara faɗin Musa, amma nan sai aka ce bi rabbi Haruna wa Musa. Ƙaramin sani kokoni ne algafar ta mala na bala gidan imani, kaji abin da faru to sai su da ta hana wannan bayani kwata kwata. Ta akwai wani mai tambaya?
Shi abin da yake tambaya.
Na'am.
Wai sadda ake yanka jarirai, wai Harunan na nan koko bai nan, sai daga baya ya zo?
A'a, ai shi abin da ya faru, Annabi Musa Ya baro Haruna garin saboda ai bai san abin da ya faru garin ba, ya je ya zanna ya yi kiwo na shekara 10. Kan ya isa garin aka ba shi labarin an ba shi annabci, kuma a nan wurin ya roƙi a ba shi ɗan uwan shi Haruna. Shi in bai tai ya bar shi ba, ina zai san an yi wani Haruna? To na gane shi ne tambayar da yake. Wato kai tambayar ma da kake yi, ina wanda ya tambaye? Wato amsar da nake bashi ma ta saba mu tambayar da to amsar ma da nake bashi ta saba mu tambayar da shi. Tambayar da ya, shin Haruna ya faru a lokacin da ake yanke yanken jariran nan ko daga baya aka haife shi? Yawwa, to Haruna yana nan sadda ake yanke yanken jariran nan. Dalili, saboda Musa ya san akwai shi, ya san an haife shi, har ya gudu ya je ya dawo bisa hanya ya ce yana so a bashi dan uwan shi Haruna. Ai wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni, ya ce inni akhafu an yukazzibun. Ina fata an fahimta. To yaya? To menene?
Ya malam, ma kamar masu zuwa Makka.
Na'am.
Wai kewayen nan da suke koko wajen jifa shaidan nan ya fito cikin Qur'ani koko dai suna?
Eh, kewayen nan ya fito, summa liyaqadu tafasahum, amma jifan nan ba ta, amma mu je kewayen tukun. Summa liyaqadu.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ce summa liyaqadu tafasahum wal yufu nuzurahum. Ya kewayen yake? Wal yatawafu bil baitil atiq. Kaji kewaya ba so ɗaya ake kewaya ba. Wal yatawafu, su kekkewaya, kekkewayawa iya. To ɗakin da babu shi garin ku ka samu ka gano inda yake, ka kewaya sau ɗaya? Sai kawai iya ƙoƙarin ka, wani ya ɗawafu bi iya gudun ka. Wani ya ɗawafu, kekkewaya za ka iya ƙarfin imanin ka. Na kewaya, na kewaya, na kewaya, na kewaya, na gaji, sai na ga wani tsoho ya ce mani shi sai ya yi 1000, kuma tsoho ne. Ai sai na ja min kisata, saboda ai ka bar ɗakin nan, in ka dawo nan baka ƙara ganin shi, sai dai ka koma, sai dai da hoto. Ya ce shi sai ya yi 1000. To wani ya ɗawafu bil baitul atiq. To kekkewaya wannan za ka yi iyakar ƙoƙarin ka. Sai aka dawo, sai kuma ya tambaya ta biyu, ya ce magana jihar shaidan. To shi shaidan ba a gane shi. Allah ya gama na innahu yarakum huwa.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Innahu, shi shaidan, yarakum, yana kallon ku, huwa wa qabiluhu, da shi da rundunar shi, min haisu la tarawnahum, ta inda ku kuma ba ku ganin su. Saboda haka ba ku da ikon ganin shi. To gaya mani yadda zaka jehi abin da zaka gani. Duk wanda zai jehi abin da bai gani, bambanta mai shi da mahaukaci. Ba ka gani abu kuma ka jehai. To kuma yanzu kwanaki ma aka ƙara shaidanu, aka ce sun yi kaɗan saboda jama'a sun yawa, ana jihar juna. Saboda haka a ƙara shaidanun. Gini ne fa ake na bulo, fila ce fa, siminti ne fa ake sawa, sai a buga da rodi a ƙara masu yawa, wai saboda kowa ya samu wanda zai jefa. Yanzu duk shan giyar da ake da caca da yaƙe-yaƙen da ake duniya, sharrin wane ne? Sharrin shaidan ne. To da ka ɗauki duci a kai mai ban mana a tada wurin, tunda har an gano inda yake shaidan, kuma har ka tsaya da duci a kai bam. Yanzu har aka sa aka gano inda shaidan yake. Duk sharrin duniyar nan shi ne shan giya, caca, zina, ƙarya, yan hashin nan da muke gani da yaƙe-yaƙe na duniyar nan da bala'o'in nan, duka sharrin shaidan ne. Sai aka ce an gano shi. Eh? Kawai sai a ji a sa mai nukiliya a tada shi aiki. Ashe su ma sun san ƙarya suke, ba shaidan ɗin ba ne, sun sani. Ƙwarai ko Allah saka masa Islami da sanin sai ya ce tsakani ga Allah yana ba da shawara, ya ce wallahi wannan abin ba cikin addini yake ba, a bari. Suka yi kunnen wani shaggu. Eh, malamai suka yi mai ca, suka yi ta hayaniya. Kuma da yake mai ilimi ne ya ci ubansu ai. Saboda ka je ka ga in yana huɗu ba shi ba magana ya diba wata takarda, larabcin ne ruwan shi. Ƙwarai ko ba wai ayyuhan nas Ai hanna tsoho huɗu ba tun ta Shehu Usman.
Rubuce kuma ga takarda.
Eh, wa aina fir'auna wa aina hamana. Ba wanda ya mutu ka san inda yake, yana wuta sai ka cin mai.
Dole ne. Sai ba gyara ba ba.
Saboda haka shedan ba a ganin shi balle a jehe shi kwata-kwata. Don kuma akwai hujja a kawo. To yaya, akwai wani mai tambaya? Yawwa. Na. Na. Minkum huluma. Eh. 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 Na'am. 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 Yawwa, tambayar shi na san wasu ba su ji ta ba ko? Ko duk kowa ya ji? Eh, shi ne yanzu ina so in gaya ma mutane mai suna, ni na ji amma kuma na fahimce ka. Ina so in gaya mutane tambayar da kai dai suna da haƙƙi, tunda su ma suna wurin ko? Bai dace a ba da amsa ba a ji tambayar ba. Tambayar da yake yi, ya ce sababin nuzul da ake badawa dangane da aya in an kawo, shin ya halatta ya nemi sababin nuzul na irin waɗannan ayoyin aka kawo aya a nemi sababin nuzul ɗinta? Eh, tabbas sababin nuzul akwai buƙatar kowa ya san shi, ko bari a ba da shi sadaka. Suratu Ibrahim ayar farko ya ce alif lam
Alif lam ra.
Kitabun anzalna.
Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur.
Kaji sababin nuzul na Qur'anin gaba ɗayan shi, duka ayoyin, ba ya kai guda guda ba. Ya ce kitabun huzifal mubtada wa qaddima al-khabar, ma'ana haza kitabun, wannan wani irin littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi. Kitabun anzalnahu ilaika, muka sabkar da shi gare ka kai Annabi Muhammad. To me sababin nuzul sabkar da shi? Me dalili? Litukhrijan nasa min zulumati ila nur, dan ka hidda mutane daga cikin duhun jahilci ka maida su zuwa ga hasken musulunci. Shine dalilin sabkar da shi kawai. Kowace aya sababin nuzul ɗinta kenan. An ba ku shi sadaka. Ta yaya? Ƙaramin sani hukumi ne.
Sa a je lafiya da lafiya.
Amin. Akwai mai tambaya? Sauran tambaya ɗaya za mu ansa. Na? Eh.
Sai dai a jera.
A'a, sai a jera wannan ya sa'a da sa'a ne. To yaya ne?
Ba ta malam, yana da tambaya.
Na'am.
Akan mata wanda suke al'ada kuma maganar sallah.
Na'am.
Ina so a yi min bayanin yadda suke yi.
To, yanda za su yi? To, ya yi tambaya. Ita ce ta ƙarshen mu ko? To, saboda akwai na nesa. Akwai mutanen Katsina da na Hambala gidan imani. Amin, albarka Qur'ani na. To, menene tambayar da yanzu? Na magana al'ada, dogon tambaya ce, sai dai a baka ita a taƙaice ko? Na farko yana tambaya, yawa akwai ta cikin karatun tuna da dama, amma abin da yasa in aka yi mana tambaya mukan daure mu ba da amsa, saboda wani farkon zowa ne a wurin shi, wani kuma wannan karatun na yanzu shi zai samu, bai samu sauran karatun tunan ba. Saboda haka matar da take al'ada, Allah mai girma da ɗaukaka bai ɗauke mata sallah ba, amma kai kuma wajibi ne ka nisance ta a ɓangaren hudda ta saduwa aure. Ba a saduwa da mace idan tana al'ada, amma sallah Allah mai girma da ɗaukaka bai ɗauke mata ba. Ayar da ta yi magana kan al'ada ta hana saduwa ne, ba ta hana ni ba, ba ta hana sallah ba. Har aya ta ƙare mun yi bayani muka ce ko sadi babu cikinta balle ta hana sallah. Wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa azan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna Iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Saboda haka Allah ya umarci mata su yi sallah, wa aqimna salata wa atina zakata. Nan umarni ne na mata, su kuma maza wa aqimu salata wa atu zakata. Yadda mata kai ba su hana ka kai sallah ba, su ma babu dalili ka hana su su yi sallah. Idan ka ce jini ne, kai kana tsagiya da jini, ko ba su hana ka kai sallan nan ba, kana da gyambo ba su hana ka kai sallan nan ba, daga rauni ba su hana ka, ga ɗan kano ma kana zuba jini ja'iri, ba su ce ka kai sallah ba, sai ita tana al'ada ka hana ta ta yi sallah. Yanzu in aka je lahira Allah na neman wanda ya hana sallah, an yi aka gano ka za ka samu ka yi hattara, kakka yadda a kama ka da wannan kes ɗin lahira na hana sallah. Allah neman wanda ya hana sallah yake, ya ce ara aita allazi yanha abdan idza salla, ara aita in kana ala alhuda aw amara bit taqwa, ara aita in kazzaba wa tawalla. Sai ya ce mi? Alam ya alam bi anna Allah yara, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khati'a, falyad'u nadiya sanada'u zabaniya. Sai ce kalla la tudihu wasjud waqtarib. Allah ce ku duk wanda ya hana sallah, Allah ce ƙaryata shi, ci gaba da sallarka. Saboda haka a nan za
Tambayar da yake yi shi, shin alwala za ta ko taimama za ta shi ne ke sallah?
Na hambalawa gidan imani, kaji na hambalawa ya ce ana ba shi amsa ba wadda tambayar da ya yi ba. Shi na hambalawa aikin shi faci, da ya ji ana bayanin da ba shi aka tambaya ba. Na hambalawa ce shi ba wannan ne tambayar shi ba, wanda ya tambaya mai shi cewa ya alwala za ta yi ko taimama za ta yi, da haka shi ya yadda ana sallai, ya wuce wurin kwata-kwata. Shi ya ce shi yana da karatu tuna ya yadda mata shi na sallah, shi abin da yake so ji shin alwala za ta yi ko taimama, shi ne matsalar shi, ya ce shi ya yadda tana sallah. Yawwa, na farko matai taimama za ta yi sai ta yi sallah, ba ta da damar yin alwala. Alwala abubuwa biyar Allah ya ce a yi sannan su zama alwala. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, qilga mana, fagsilu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم.
Farko idan za ku yi sallah ku wanke huskokinku nawa?
وأيديكم إلى المرافق.
Ku wanke hannuwanku zuwa gwiwa hannu nawa?
وامسحوا برؤوسكم.
Sannan ku shafi kawunanku nawa? Gaba.
وأرجلكم إلى الكعبين.
Sannan ku wanke ƙafafuwanku zuwa idon ƙafa nawa?
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
In akwai datti kuma sai kun yi tsarki sannan.
Saboda musulmi ba ƙazamai ba ne aka.
Nawa? To ita wannan da za ta yi tsarkin, abin da za a yi matsarkin wa an mai faci, gaya mai yadda tsarkin zai yi da ɗaya yake ko ana rabin alwala. In dai ba tsarki dole yanzu in za ka yi alwala, in ba haya kai, in fitsari, in mine ne, sai ka yi tsarki. To ita wannan ba hayar da za ta yi tsarki an daɗe. Saboda haka duk part ɗin nan da ake ma alwala, da huska da hannu da ƙafa da can wurin da ya samu matsala, to alwala ta tashi. Sai aka ce kawo wani gyambo nan ga huska amma bandeji, aka ce kul kaka yadda ruwa ya taɓa, in ji likita. In ka zo sai ne kila kariya ka samu nan ko wani jin rauni, sai aka yi ma bandeji, sai aka yi haka, aka ce amma kaka bari ruwa ya taɓa, alwala za ta yi. To shikenan, ita ma can ɗin rabin wurin alwallan ne ya samu matsala, aka yi mai faci, sai ni sai taimama. In kuma rabin alwala za ka yi, kawo ayata.
Allah kai ka lafiya, damar da kai lafiya.
Ta alhamdulillah, tambayoyi sun ƙare ko? To daga wannan takato shikenan, daga a'a ya isa haka na, ai akwai na nesa. Ina ban kwanan nan duk da za a tashi ya ce shi ya yi tambayan nan. Mutum ne yana da mahaifi, sai mahaifin ya wani abu wanda ya kamata shi ɗan ya yi mashi nasiha. Da ya mashi nasiha kuma sai aka samu sharrin shaɗan, shi baban maimakon ya anshi nasihai sai bai anshi nasihai ba, sai har ran shi ya ɓaci, har ya ce ma ɗan in ka ƙara bani wani abu, in ɗan ya ƙara bashi wani abu kenan, yawa in ɗan ya ƙara bashi abinci, Allah ya isa. Shin ya halatta ya ci gaba da bashi tallafin da yake bashi ko ya bar bashi?
Wajibi ne ya ci gaba da bashi tallafin nan wanda yake bashi. Abu ne wanda Allah ya aza mashi. Shi ne ayat ta gaya mana, imma yablughanna indaka.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Idan girma ya cimma ɗaya daga cikin uwayen nan ko kuma su duka, fala taqul lahumu uffin, kakka yadda kai tir da su, wala tanharhuma, kakka masu tsawa, wa qul lahumu qawlan kariman, ka gaya musu magana ta karamci. Saboda haka babanka in duk sahiya zai tsine ma, ci gaba da yi mashi biyayya, ladan nan taka tana nan. Ina fata an fahimta. Annabi Ibrahim ya yi irin wannan, ana zage shi yana ta ƙoƙarin kyautatawa. To mu yi.